Rahama Sadau, fitacciyar jarumar Kannywood, ta bayyana cewa babu wani ci gaba da masana'antar fim ta samu a wannan shekara mai shuɗewa ta 2019. Ta yi gargaɗin cewa idan har ba a ɗauki babban mataki ba, to babu yadda za a yi a samu ci gaba a harkar.
Cuta ne in ka ga mai son ka riƙe shi da hannu biyu.
Rahama ta yi wannan kalami ne a wata hira ta musamman da ta yi da mujallar fim.
Ne ka so mai san wani cuta ne, in ka ga mai san.
Jarumar, wadda ita ce furodusar fim ɗin Rariya, ta ce, gaskiya babu maganar ci gaba a masana'antar fim a wannan lokaci da muke ciki. Saboda idan ka duba gaba ɗaya, idan furodusa ya yi fim, wuri ɗaya yake iya sai da fim ɗinsa, siniman Kano.
Komar soyayyar kina shiga na yi fatan hanya.
Rahama ta ci gaba da cewa, muna da jihohi 19 a Arewa, kuma duk suna kallon fim. A wani lissafi da aka yi, an fi kallon fina-finan Hausa a kan na Kudu. Amma wannan kasuwar ta lalace, sinimar kawai ake iya kallon fim.
Kina so zan kamo.
Sai kuma jarumar ta watso wasu tambayoyi kamar haka: Shin fim ɗin da ka yi don Kano kawai ka yi mawa? Ina sauran jihohin da su ma suna da buƙatar kallo?
Tafiya da wanda ka so shi yake son ka. Baka.
Daga nan sai Rahaman ta yi magana akan fim ɗinta na Rariya, inda take cewa, idan ba ku manta ba, na yi Rariya Towa, wato yawon haska fim ɗin a gurare. Ta ce, in ka ga mutanen da suka zo suka kalla, mun je Yola, mun je Gombe, duk mun nuna, amma saboda rashin gidajen kallon ba a kai musu fina-finai.
Ka ga mai son ka riƙe shi da hannu bibita wa ko ganta ni dai.
Yanzu sai dai ka yi fim ɗan Kano ya kalla, don haka ka gaya min inda ci gaba yake, wanda a da kai ka san idan ka yi fim ka buga CD da fim ɗaya sai ka yi kuɗi. Banda yanzu, saboda kowa ja baya yake yi, babu wanda zai zuba kuɗinsa ya yi fim, kuɗinsa su ƙi fitowa.
Eh, ni dai na.
Da mujallar fim ta tambayi shawarar da za ta bayar don shawo kan wannan matsala, sai Rahama ta amsa da cewa, ko dai a koma amfani da hanyar intanet wajen tallata fina-finai, ko kuma a gina gidajen sinima aƙalla guda 5 a Arewa, maimakon guda ɗaya rak da ake amfani da ita a Kano.
Wane ne sarkin haƙuri ne kasa ko kudamu?
Rahama ta ce, kullum in muka zauna muna magana, nakan ce dole sai mun haƙura mun tafi dijital, kamar yadda duniya ta tafi. Daga nan sai jarumar ta ba da shawara da cewa, idan ba za a yi providing sinimomi da yawa ba, a yi koda guda 5 ne a guraren da aka san cewa suna kallon fina-finan Hausa.
Kasa ya kula ya kiyaye ƙasar shuri. Albashiri zan
A dai cikin shawarar da jarumar ta bayar, ta ci gaba da cewa, idan kuma ba za a yi wannan ba, sai dai mu tafi dijital. Saboda duk furodusan da na haɗu da shi sai na tambaye shi, kana da DVD a gidanka? Bai da shi. Kowa a waya yake kallo. Sai a nemi hanyar da za a tafi dijital ɗin, da ɗan kallo zai sa a wayar shi ya kalla. Wannan shi ne kaɗai mafita.
San wani cuta ne, in ka ga mai son ka riƙe shi.
Ta ƙara da cewa, in kuma ba za a iya wannan ba, gwamnati ta yi haƙuri ta daure saboda muna biyan haraji. Babu kamfanin da zai yi fim bai biya haraji ba. Duk da dai ban sani ba, amma ni ina biya. A daure a gina mana sinimu ko da guda 5 ne a gani. A ci yau wancan ya sai da 5,000 a Kano. Ana yi maka maganar miliyoyi ne.
Nawa ya cika an ban kai sanda.
Daga ƙarshe jaruma Rahama Sadau ta kammala shawarar tata da cewa, wannan shi ne mafita, in ba shi ba sai dai a haƙura.
Yau bai ƙare ba.
To, fatan dai Allah ya gyara mana gaba ɗaya, amin. Ku danna subscribe a tashar taku ta Kundin Shahara. Mun gode.
Shiga zuciya da jinina na yi da